A naku MC Malam Ibrahim Sharukan mai sa ku nishaɗi a koda yaushe, gidan biki masoyin Annabi, nake wa kowa fatan alheri. A yanzu tunda mun riga mun buɗe taro da addu'a, an yi biography amarya da ango, zami fireworks, wato light amarya da ango, domin sa su nishaɗi. Da Allah kare musu babban tafi.
Ku dakata! Ku dakata! Ku bani aron hankalinku nan gurin. Wannan dabban angon da yake zaune a matsayin ango bai cancanci a haɗa zuri'a da shi ba. Sabida wannan ba shi da asali, sannan bai san me yake yi ba. Rashin sani ne ya sa aka ɗauki wani ahali ake so a haɗa da su, saboda iyayen shi daga ganinsa iyayensa ma ba su ba shi tarbiyya ba. Don haka yau ne nake so in nuna muku cewa
Ƙarya kike yi. Ke wace ce har da zaki zo ki rinka wa'annan maganganun a gurin biki? Wace ce ke? Waye asalinki? Daga ina kika fito? Ƙarya kike wallahi.
Ko kike ki ga wace ni a ƙasar nan? Ba ma a garin nan ba.
Ina so
Kuma zan nuna miki cewa ni 'yar asali ce kuma ina da power a wannan state ɗin. Don haka, baby, yi musu bayani mu samu mu ji ɗan nasu yana da mutunci ko kuma ba shi da mutunci. Kora musu bayani.
Awwal saurayina ne tun lokacin da muke makaranta a Turai. Ya riƙa yaudara ta yana cutata. Idan na masa magana sai ya ce ai kan na damu, za mu yi aure. Har ya rinka yaudara ta na amince da abin da yake so, muka riƙa aikata abubuwan da ba su dace ba.
Kai! Ƙarya kike, 'yar tarbatsula, 'yar ta shiga tsiya. Ɗana ya fi ƙarfin a ci masa mutunci a cikin garin nan. Ina alfahari da matsayina. Ku kalle ni da kyau, ɗana ba zai aikata wannan ba. Ɗana kuma juya ne. In rufe miki bajin ne.
To shikenan, tunda haka kace bari a nuna ma proof ɗin. Fatima!
Wani abu ne proof?
A'a, wai wata bari ta nuna maka dalili.
To.
Dalili
Fatima!
Daga dina firgici da damuwa ta sanya idaniya zubar ruwa ga hankalin dangi da 'yan uwa.
Wannan shine ɗan da muka haifa da ni da Auwal.
Babu nutsuwa da na sani kiya a rayuwa.
Bayan mun haife shi muka kai shi gidan marayu tare da amincewar idan muka yi aure za mu ɗauko shi mu ci gaba da riƙe shi ba tare da kowa ya sani ba.
Daga dina ga abin da ta haifar.
Auwal. Abin da kamun babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka.
Dina ga abin da ta haifar.
Azzalimi, mayaudari, macuci. Kuma wallahi ka sani cewa duk abin da ka min sai an maka, sai an maka ma fiye da wanda ka min.
Daga dina, daga dina, daga dina, daga dina, daga dina firgici
Abin da ka faɗa da gaske ne.
Ta sanya idaniya zubar ruwa ga hankalin dangi da 'yan uwa.
Police! Ku shigo!
To wallahi ba wanda ya isa yi min rashin mutunci a cikin garin nan. Babu shi, ba wanda ya isa.
To za mu nuna maka. Za mu nuna maka.
Wallahi ba za ku kama shi ba.
Ki gaya musu wannan haɗin baki ne.
Ba wanda zai kama mana Hukumar!
Hukuma kuke magana ita.
Kuna kallo aka ci mutunci na a cikin garin nan. Aka shirya mu wannan da a lalata mu siyasa ta. Wannan shiri ne don a lalata mu siyasa ta. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ku zo ku ku zo ku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Daga Dina ga
Dan Allah, abin da aka faɗa akan Awwalu gaskiya ne?
Daga Dina
Da gaske ne mana, amma ki na shiga uku.
Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar.
Tashi dan Allah, muna zaune a nan bakin titi.
Ni kan ya rayuwa ta za ta kasance?
Daga Dina, daga Dina.
Kai, kai, kai! A ku bari abu komai a hankali mana a samu a yi sulhu. Kowa ya tafi inda zai tafi.
Sulhu da wa? Ai bai isa yi sulhu da shi ba. Yanda ya tozarta mana yarmu, haka ni ma wallahi sai na tozarta su a ƙasan nan.
Wace ce ke? Ke ɗin me? Ke asuwa kare da gudun layya. Ƙarya kike, ƙaryar ki ta sha ƙarya. Ki ce za ki tozarta min ɗana. Kuma sai na ji dalilin wane ne i ba ku dama cewa ku zo ku yi min wannan wulaƙancin don a ɓata min siyasa ta. Ni ma sai na kilemin ɗinku.
Siyasar ka ɗin banza, siyasar ka ɗin wofi. Siyasar ka yata bata fi siyasar ka muhimmanci ba da mutunci. Ya tozarta min yata, yanda ya tozarta ta ni ma sai na tozarta ku gaba ɗaya. Har ka dubi ido na ka ce wace ce ni? Ni mace ce cikakkiya a ƙasar nan mai iko.
Ta wofi ba macen ba. Sai a matan asuwa iya shari'ar doki ma ta ishe ki da kika je kuka ɗauki gashinsa kuka je kuka ɗaura a ka. Ke na hawa wata mace ce ke? Ke me za ki burge? A matan masu wace ce ke? Me za a gani a jikinki? Gashin dokin? A matan ma
Ƙarya kike, mijin nawa zaki kalla ki ce min wani shashasha? To ba shi ne sa'anki ba, ni ce sa'anki, ni ce daidai da ke wallahi. Wace ce ke ma har da zaki faɗi wannan maganar?
Ke kuma asuwa sha sha sha, ai ban da lokacinki. Dama an saba gantalin tallan aya a titi. Ba ni da lokacin ki, ki bari in yi da wannan solobiyan mijin naki tukunna.
Wallahi ƙarya kike, mijina ba sa'anki ba ne ba, ƙarya kike wallahi.
Kai, kai, kai! Ya isa haka, haba da Allah. Ku bari abu komai a hankali mana a samu a yi sulhu. Kowa ya tafi inda zai tafi.
Sulhu? Ai in ana son a yi sulhu sai dai ya haɗa da ƴata da waccan da zai aura, a ɗaura musu aure gabaki ɗaya.
A ina? Ƙarya kike yi, baki isa ba. Ta gama cikin shegen? A zo a nana mun a ce dama shirin da kuka yi kenan. To wallahi da sake ɗana ba zai auri wanda ta yi cikin shege ba. Ina gwamna. Kayan kura ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, a dakata da Allah. Na fahimci abin nan naku, maslaha ba za ta yiwu ba. Kar ku manta, a nan a gaban hukuma kuke. Kar ku manta, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ya kuke son yi da ku ne? A'a. Kar ku manta ba ku fi ƙarfin hukuma ba fa. Babu wanda ya fi ƙarfin hukuma a nan gurin. Wallahi.
Ke? Wallahi ki ba a hankali. Kar ki tunanin saboda ke DPO ce ki ce za ki zo ki ɗauki wani size na daban ki nuna son zuciya. Idan biki wasa ba sai kin yi ta aikin ki. Daga nan duk inda za mu je, daga nan mu tafi har Majalisar Ɗinkin Duniya, ba na jin tsoro, a shirye nake. Ko duk abin da na tara zai kare.
To shikenan, ya isa, ya isa, duka ya isa, ya isa. Yanzu abin da za a yi, tunda komai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ni yanzu zan rubuta. Zan rufarin ɗinku zuwa court. Kes zai fita daga nan hannun mai 'yan sanda. In ya so duk abin da za ku je can alƙali ku yi a gabansa, ya fi sauƙi.
Bismillah.
Kotu kuma? A'a, wallahi ban yadda ba. Idan dai aka ce za a tafi kotu, to wallahi tallahi za a ɗora musu aure da wannan yarinyar. Ni kawai a'a, kuma wallahi na riga na ɗau alwashin ba zai taɓa aurenta ba in dai ina raye.
Oho! Oho!
Ai ga shegen da yawa ƴata cikin shege, an yi asara, ɗan shege ɗan halakka fasa.
Kika ce?
Na ce shege.
Wallahi ba za ta yiwu ba. Na rantse da Allah ba za ta yiwu ba. Idan an yi na yadda da wannan lamarin, yalla bai, ku mu tafi kotun.
Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar. Daga Dina ga abin da ta haifar.
Ya haƙuri, shiru, shiru, kin ji?
Daga
To me na kuka? Abu ne kika siya, kika biya, kika kuma ba da la'ada. Don kuma an baki wani sai wani zo kira mutane kuka. Sai da na faɗa miki da bakina, na faɗa muku na ce ba na so kada a yi, ba na so kada a yi.
Kuka ɗauki magana ta kawai kamar wani mutumin da yake son ya matsa muku. To yanzu an yi kuma an sami yanayi ba daɗi, kuma sai ki zo ki kuka? A'a.
Ni wallahi ba na son shi.
Wa wannan ne bake sa ba. Magana aure. Ba fashi.
Haba malam, duk da mun gaya maka abin da ya faru.
To a wannan ma bijirewa za ku yi? An bijirewa za ku yi, ga ƙofa nan.